Addini kake da'awa, ka fito da hujjarka. In kuma da'awarka kai jarumi ne a aƙidarka, don kutumar bura uwanka, ka fito da takobi ta ka fuskanci Abdul Jabbar. Wassalamu alaikum.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبي الذي اصطفى، أما بعد. ‘Yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Har yanzu dai muna nan muna ta kawo muku shirye-shirye akan Abdul Jabbar ɗan gidan Nasiru Kabara, wanda kai tsaye muna iya kiran waɗannan shirye-shirye da sunan gwagwarmaya tsakanin ƙarya da gaskiya. Kamar yadda kuka sani, tuni an gama al'amarin, an gama shirya komai, za a zauna da Abdul Jabbar, amma ya zille kamar yadda ya saba zilliya a lokuta mabambanta da suka gabata. Yanzu wannan salo na yaudara da aka shigo ta cewa an soke doka, kamar yadda dai bayanai sun riga sun gabata, abin takaici za mu ga cewa wasu mutane waɗanda suke maƙiya addinin Musulunci ne suna goyon bayan Abdul Jabbar, suna kambama shi sosai da sosai. A cikin wannan bidiyo, insha Allahu ta'ala, a yanzu zan yi martani ga jaridar Premium da kuma malamin nan mai suna Tijjani Bala Ƙalarawi. Waɗannan mutanen ƙwaya biyu sun yi maganganu na rashin adalci da rashin kyautawa a haƙƙin wannan mutum. Suna so su tuhumi malaman addini ko dai da gajiyawa ko kuma da ainihin wato rashin yin adalci ga wannan mutum, tare da shi ɗin shine gajiyayye kuma shine maras adalci. Bari mu duba ɗaya bayan ɗaya mu gani. Jaridar Premium Times Hausa ta ruwaito cewa dalilin da ya sa kotu ta dakatar da yin muƙabala bayan Abdul Jabbar ya kammala shirin karawa da malaman Kano. Kula da wannan lafazin. Daga nan za ku gane cewa masu wannan jaridar suna goyon bayan Abdul Jabbar. Kuma kowa riga ya san jarida ce ba ta musulmai ba. Kaga anan bai su ce malaman addini sun gama shiryawa ba. A'a, shi Abdul Jabbar ɗin shine ya gama shiryawa, ya kammala shirin karawa da malaman Kano. To amma aka dakatar, ba a ce malaman sun gama shiryawa ba. So tun daga nan za ku gane ana so a fake da gozuma a harbi karsana, ana so a ce malaman ba su shirya ba, kuma tunda suke tare da gwamnati, tunda gwamnatin ita ta fara ɗaukar mataki a kansa, kenan rashin shirin nasu ne yasa aka dakatar, ko dai saboda an ji tsoron Abdul Jabbar ko saboda ba a da hujja. Wannan ita ce yaudarar da jaridar Premium Times Hausa ta fito da shi. To baya ga haka sai suke cewa Sheikh Abdul Jabbar ya tattara tulin littafai duk ya ɗaure su wuri ɗaya, yana jiran Lahadi a fantsama fadar sarkin Kano domin a gwabza da gamayyar malaman Kano, sai kotu ta dakatar. To babu shakka wannan magana ƙarya ce kai tsaye kuma yaudara ce kamar da kuke gani. Maganar cewa Abdul Jabbar ya tattara kayan littattafai yana jiran rana ta zo, wannan magana ba haka take ba. Mun riga mun yi bayani kuma mun kawo muku bayanin da wancan barista Tijjani ya faɗa game da wannan al'amari cewa yaudara ce aka shirya. Tsoron a zauna ɗin shine janyo shirin waccan yaudara daga Abdul Jabbar da mabiyansa. Malaman Kano waɗanda suke ta ƙalubalantar Abdul Jabbar da ya fito a zauna, ya fito, shekara da shekaru bai zo ba, bayan an ce an sa rana, an ware lokacin zama da shi. Kowa da kowa ya shirya kuma ba da tunanin hakan, kowa ya kwana a ransa yana ɗokin wannan rana, irin yanda yara suke kwana da ɗokin gobe sallah. To haka malamai suka kwana da murnar gobe za a zauna, domin sun san in an zauna ƙarshen tika-tiki tik ƙaryar wannan zindiki ta gama ƙarewa. To amma kuma sai aka je aka shiryo yaudara, aka haɗa baki da lauyoyi, aka shiga aka fita aka shigo da yaudarar da ta sa har aka dakatar da tattaunawar. To kar ku zaci cewa abin ya ƙare, ana nan dai, ko ba daɗe ko ba jima wallahi sai ya kunyata. To za mu ga cewa maƙiya addinin Musulunci suna goyon bayansa, kamar yadda a baya mun kawo muku wani shiri na musamman inda wani Kirista ya fito ya bayyana cewa Abdul Jabbar ɗin nan shine yake faɗin haƙiƙanin halayen manzon Allah na gaskiya, ma'ana wannan tuhuma jinginawa annabi shan giya da yake yi, da ambatan kalmar zina da yake jinginawa annabi, da kalamai munana da abubuwa na rashin kyautawa, a wajen shi wancan Kirista abu ne daidai ne Abdul Jabbar ɗin ya fahimta, kuma halayen annabi ne yake fito da su. Subhanallah, Allah ka tsinewa makiya addinin Musulunci da waɗanda suke ba su ƙofa a cikin wannan addini. To irin haka ma yau ita wannan jarida ita ma ta goyi bayan Abdul Jabbar, domin sun san cewa rushe addinin Musulunci. To bayan wannan abu da ta ambata wannan jarida, mutanen da ke biye da wannan jarida a shafinsu na sada zumunta sun yi musu comment, an yi kace na ce kamar haka. Wani mutum mai suna Jabir Almustapha ya MLF yake cewa jaki da kayan littafai kenan. Babu shakka wannan magana tasa haka take, jaki da kayan littafai. Tara littattafan ba shine hujja ba, a zauna a yi zaman shine, a daina zille-zille. Wani mai suna Ahmad Ibrahim Chaye, ƙarya yake yi munafiki. Wannan magana taka haka take.
Maƙaryata ne, mayaudara ne, suna so su shashantar da mutane akan cewa su ne sun shirya, kawai aka zo aka ce an dakatar. Abin takaici, ba gwamnatin jihar Kano ce ta dakatar da zaman ba, kotu ce. Ita kuma wannan kotun ƙara aka yi mata, aka kai mata bayan dalilai sun tabbatar da cewa lauyan Abdul Jabbar shi ya je kai ƙaras, ya je taso da maganganun da suka sa dole kotu ta dakatar bisa dokar da aka ce an yi, aka fake aka ce an dakatar. To malamai suna nan suna ƙara bin wata hanyar da dole dai sai an sake yin zaman, kuma da umarnin kotun da yarjewa da gami da amincewar gwamnatin jihar Kano. Saboda ka yaudara ba za ta kai muku ba. Magana ɗaya ce kawai, ku dawo kan gaskiya. Allah Ubangiji ya kyauta. Wani mutum mai suna Mustapha Ibrahim yake cewa duk lokacin da ka ga waɗanda ba su son musulmai da musulunci suna goyon bayan al'amarin wani mutum, to ka yi hankali da wannan mutumin in kana so ka gama lafiya. Allah ya yi mana maganin fitinanne Abdul Jabbar, amin. Wannan magana ta Mustapha Ibrahim magana ce da aka rubuta ta da tawadar zinare. Babu shakka ba ta yadda za a yi kafirai su riƙa goyon bayan wani mutum a cikin wannan addinin face sai idan yana faɗin kalaman da suke goyon bayan mugayar ayyukansu akan addinin na musulunci, kuma sun tabbatar da cewa rushe musuluncin yake, sannan har ya sami ainihin ɗaurin gindi suke ainihin yabansa. Muna roƙon Allah ya mana maganin maƙiyanmu. Wani mai suna Muhammad A. Abdullahi cewa yi Allah sarkin gaskiya ta tabbata dai mai Allah sarkin gaskiya ta tabbata dai, mai gaskiya yana tare da Allah. Mujaddadi, Allah ya ƙara haske ya watsa aniyar 'yan maja, sai kame kame hasada tana kasa, Allah dai ya yaye mana son zuciya. To wannan shine abin da Muhammad A. Abdullahi ya faɗa, wanda ɗaya ne daga cikin mabiya Abdul Jabbar. Allah sarki miskini, Allah ya shirya ka. Dubi abin da yake kiran Abdul Jabbar da wai mujaddidi. Ba bai ma iya cewa mujaddid ba, a mujaddadi. Kagan ka ce fa mujaddadi shi aka sabunta, mujaddid zaka ce shine wanda yake ɗaukar ma'anar mai jaddada addinin musulunci. To haka mabiya ƙarya a kowane lokaci ake yaudarar su da laƙubba da sunaye kala-kala. Ba abin mamaki ba ne in ka faɗa masa haka, mabiya Mai Tatsina ma haka suke kiransa, kuma haka mabiya Muhammad Yusuf suke kiransa da wannan laƙabin. Haka ba mamaki in kun faɗi hakan. Muna roƙon Allah Subhanahu wataala ya kare mu daga bin ɓata kowane iri ne. To bayan wannan raddi da muka yi wa jaridar The Premium, akwai kuma wani malami mai suna Sheikh Tijjani Bala Kalarawi, wanda shi ma yana ɗaya daga cikin malaman Kano waɗanda shekara da shekaru kowa ya riga ya san shi. To kuma mutum ne wanda yake dama sai a hankali, musamman abin da ya shafi gwamnati ne, dama shi ɗan cikin gida ne a harkar gwamnati. Ina nufin yana cikin malaman da suke bin gwamnati 100% a cikin abubuwa da suka shafi na duniya da sauransu. Kukan kurciya jawabi ne, mai hankali ke ganewa. To almuhim, wannan Malam Tijjani Bala Kalarawi ya fito ya yi magana, ya kare Abdul Jabbar, ya ba shi kariya, ya ba wa Abdul Jabbar kariya, kuma ya nuna wai ba a masa adalci ba. Allah Ubangiji ya kyauta. Bari mu saurari bayanansa kafin mu yi masa martani.
Abin da muke so mutane su gane, Kano Najeriya ce gaba ɗaya. Duk wani mutum na ƙasar nan yana cikin Kano. Sai a yi taka tsantsan, ba ya ƙura za a yi kamar bal ko dambe ba. Magana ce wadda ta shafi ilimi, kuma Alƙur'ani ya gaya mana inda duk aka samu wani malami akwai sama da shi. Adalcin da wannan bawan Allah Malam Bari ne ma yi masa, an gayyato wasu malamai. Da an yi shawara da wasu mutane, ko shi kansa Baba Impossible, shi kwamishina ya fito daga gidan Tijjaniya, Malam Jabari ya fito daga gidan Kadiriya, dukkaninsu daga gidan manyan malamai suke da kuma malanta. Ko a junansu sai su warware wannan matsala. Malaman da aka gayyato domin a fidda shakku, su kansu ba su yadda da kansu ba, domin akwai wanda baya sallah a bayan wani. To in sun gama suka shi Abdul, idan malaman nan sun nuna masa abin da yake ba daidai ba ne, idan iyadda, to su kuma sai su juyo kansu, su ma su sake zama, sai a nemo su ma wasu malaman, su ma su warware musu halin da suke ciki na kafirta juna da ƙin sallah a bayan juna da ƙin yadda da juna. Gwamnati ba malama ba ce, wannan haƙƙi ne wanda ya shafi malamai na addinin musulunci. Ita gwamnati ta zama 'yar sa ido domin ta zama adala. Kamar da nake gaya maka, an kirawo waɗannan malamai daga wajen Kano. Waɗanda aka kira waɗannan su kansu ba su yarda da junansu ba. Shi ne abin da nake maimaita maka. Shi kuma Malam Jabaru ba za a yarda shi kaɗai ya shigo wannan ɗakin taro ba, shi ma ya taho da almajiransa da malaman da suke koya masa karatu, domin a haɗu da waɗannan malaman da suke ganin abin da ya yi ba daidai ba ne, domin a sami adalci.
To Allah sarki miskini, domin duk wanda ya wannan maganar abin tausayi ne ya fito ya furta irin waɗannan kalamai a cikin wannan addinin. Na farko, cewarsa ɗan Najeriya ne, a Najeriya muke. Wani abin mamaki ne wanda yake da'awar addinin musulunci, malami ne addinin musulunci, ya riƙa maganar ɗan Najeriya, ɗan Najeriya.
A dokar Najeriya, ka sani ya kai wannan mutum, ba wai magana ce ta a ƙyale Abdul Jabbar ya wani abu ba, magana ce ta ana da 'yanci ai addini, ana da 'yancin yin addini, hatta mai bautar rana da wata zai iya zuwa ya bauta rana da wata. To kaga in wannan 'yancin kake magana, to zaka fara warware wasu ƙa'idoji da addinin ka ya tabbatar da su wajen alaƙa a ƙyale mutum ya faɗi abin da ya dace da abin da bai dace ba. Addinin Musulunci bai ba da dama a ƙyale wani mutum ya zo ya riƙa kira zuwa ga bautar wani Allah. Haka ma a dokar ƙasa, idan muka duba dokar ƙasar, shin wa'azi ne laifin Abdul Jabbar? Ko kuwa a wata fahimta wacce take gurguwa wacce za ta iya haifar da hatsaniya tsakanin mutane ita ce ta janyo aka yi masa wannan hukunci? Idan na biyun ne, da wace hujja kake kafa hujja da cewa ɗan Najeriya ne? Dokar Najeriya ta ba da dama mutum ya zo ya faɗi kalaman da za su iya janyo hatsaniya, su tada hankali, a zub da jina ne? A yau muna faɗi, ba sai wani mutum da yake sukar Musulunci ba. Muƙaddara wani musulmi ne ya zo yake faɗin wasu kalamai gurɓatattu akan Kiristoci, yake faɗin wasu kalamai munana da za su iya harzuka Kiristocin Najeriya su haifar da faɗa. Dokar Najeriya bata ba da damar a ƙyale wannan mutum ya ci gaba da magana ba. Kai, hatta a addinin Musuluncin ma ba a yadda da tsokana ga wani addinin ba. Allah na cewa: "Wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fayasubbuna Allah adwan bighairi ilm." Kar ku zagi waɗanda suke bautar wani Allah, su ma sai su je suna zagin Allah. To kaga mu gaba ɗaya addinin Musulunci ba a yadda kai mummunan lafazi ga wani ba. Duk abin da zaka faɗi akan wani, kai amfani da lafazi wanda yake mai kyau. Allah ya ce: "Wajadilhum billati hiya ahsan." To dan me kuma wani zai zo yana faɗin baƙaƙen kalamai a haƙƙin fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, ya zagi wannan, ya ci mutuncin wancan, kuma ya riƙa kira da a masa mubaya, a yi yaƙi, a zub da jini, kuma ka zo kana cewa dokar ƙasa a yi masa adalci, a yi masa adalci? Bari mu saurari wani sauti na Abdul Jabbar a wani taron gangami na rashin hankali wanda ya da mabiyansa, wanda shi kaɗai ya isa ya zama hujja akan Tijjani Bala Kalarawi. Ya yi da'awar a zo a yi mubaya, a si faɗa, a ɗau makami, ya yi kira da ɗaukar makami. Sannan ku tsaya ku ji mu baƙaƙen kalamai a ciki. Shin dokar ƙasa ta ba da dama mutum ya wannan da sunan 'yanci?
A zama cikin shiri. Wallahi tallahi billahi. Wallahi tallahi billahi, idan waɗannan 'yanci da addinin suka kuma motsi, ku yi sadaka da ranku mu farwa 'yan bantan. Kun ga abin da muke faɗa gashi yana fitowa. To billahi allazi la ilaha illa huwa, ku kwana da wannan shirin. Duk da suka ƙara motsin raini a kanmu, mu baje wancan matsiyacin masallaci. Kun yi mubaya'a? Kun yi Allah mubaya'a? Kun yi manzo Allah? Duk da suka kuma motsi, me ya kamata mu yi? Ko a mu ko a su, su ma 'ya'yan banza, maƙaryata, masu ci da addini, maƙaryatan banza. Inda sun isa addini suke yi, dan bantan uban mutum me yasa yake fito a zauna da shi a kasa ta faifai kan addinin? Idan addinance za a yi, don uwar uban mutum ya san an fi ƙarfinsa. A fagen hujja, a fagen hujja sun gwada, kowa ya gane an fi ƙarfinsu, yayan iska. Yadda na fatattaka su a hujja, to billahi allazi la ilaha illa huwa, haka zan fatattaka su da takobi. Su ma suka ga su ɗaga takobi, balle mu. Masu cin addini ma suka su ɗaga takobi, balle masu la ilaha illallah. Allah ya tsine wa wanda ya fasa. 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 Abdallah Pakistan, ka ji kunya. Abdallah Pakistan, ka ji kunya.
Abdallah Pakistan, ka ji kunya, ɗan iska da ba ka da katabus ɗin komai sai cuwa-cuwa da sunan addini. Banzan da ba shi da ƙoƙarin komai sai cuwa-cuwa da addini. In ka haifi ɗa a ilimance, ka zo a yi magana ilimi da kai. In kuma jarumi ne kai, ka fito ka daga takobi ka fuskanci Abdul Jabbar don kutumar ubanka. Inda addini kake da'awa, ka fito da hujjarka. In kuma da'awarka kai jarumi ne a aƙidarka, don kutumar bura uwanka, ka fito da takobi ta ka fuskanci Abdul Jabbar. Wassalamu alaikum.
To dubi fa waɗannan ababen kunya, domin sun wuce a ce abin kunya. Mutumin da ya gama ɗura a shari'a da manyan kalamai munana irin waɗannan, kuma ƙarshe rufe da wassalamu alaikum. Kuma abin ban haushi, wai a cikin masallaci ake wannan ihu, ake ɗaga waɗannan takubba, ana wannan ashariya. To me zaka ce ya kai wannan malami akan wannan mutum? Shin dokar ƙasa ta ba shi dama ya irin waɗannan? To irin waɗannan abubuwa su ne abubuwan da malaman Kano suka yi ƙararsa a kai. Kuma a kansu ne suke so a zauna da shi ya kawo inda ya samu wannan a cikin addini. Domin yana zagin wasu, yana cewa ba su da hujja. Yana kawo maganganu na ɓatanci, yana jingina wa manzon Allah. Ya ji zagi sahabban annabi, ya faɗi abin da ya ga dama, kuma amma ka fito kana cewa ba a masa adalci ba. Kuma abin baƙin cikin ma, har wai shi wannan malami shi ke cewa wai su malaman da suke ganin ba akan daidai yake ba. Kaga wannan lafazin suke ganin ma abin kuskure ne, bai kamata shi ya faɗi wannan maganar ba. Baya ga haka, cewarsa su ma ba su yarda da juna ba, wannan baya sallah a bayan wannan, wannan baya sallah a bayan wancan, wannan shirme ne. Bai kamata a ji mutum wanda yake da'awar shi mai son addinin musulunci ne ko mai son a yi haɗin kai a musulunci ba ne ya faɗa haka. Mun riga mun san rigima tsakanin Ƙadiriya da Tijjaniya shekaru masu yawa akan matsalar sadalu da ƙabdu, wanda ya kai ga kafirta juna da yaƙar juna, har da waɗanda aka raunata, akwai waɗanda ake ganin ma duka an dake su sun mutu har lahira akan wannan rigimar. Tsananin gaba tsakanin Ƙadiriya da Tijjaniya. Amma shin wannan gabar daga bisani ta ɗore ko ta yi sassauci? Ƙarshe sai da aka samu maslaha, Tijjaniya da Ƙadiriya suka zama 'yan uwan juna. Aka dawo kusan in dai ka je masallacin 'yan Ƙadiriya sai ka ga 'yan Tijjaniya, in dai ka je masallacin 'yan Tijjaniya sai ka ga na 'yan Ƙadiriya. Menene ya janyo wancan gyara? Ilimi. Ana ƙara karatu, ana ƙara samun fahimta, hujjoji suna ƙara bayyana, har aka wayi gari mutane suna gane wancan abin jahilci ne. To haka aka wayi gari duk ƙiyayyar da 'yan ɗariƙa suke wa 'yan izala suka gane cewa jahilci ne, rashin fahimtar addini ne. Mu zauna muna kalmar shahada gaba ɗaya, muna sallah, muna azumi, littafinmu shine Alƙur'ani, sannan Sahihul Bukhari, Muslim, Abu Dauda, Nasa'i, Tirmizi, Ibnu Majah da sauran littattafan sunna, Musnadu Ahmad, Sunanu Darimi da dai sauran littattafai waɗanda ake karantawa a sunna, su ne littattafanmu. Mazahibul arba'a ɗin nan su ne dai ake bi gaba ɗaya. To amma kuma a zauna ana irin wancan abu. To saboda haka za mu so a samu haɗin kai akan irin waɗancan abubuwa. Kuma wannan abin da ya faru na malamai su haɗu a yi haɗin gwiwa wajen bayyana aibin mai taɓa mutuncin manzon Allah, wannan yana ƙara nuna maka cewa mutanenmu sun ƙara fahimtar juna. Domin dama yawanci saɓanin da yake janyo ana samun rashin fahimta tsakanin ɗariƙu da 'yan izala galibi magana ce ta maulidi ko salatul fatihi da dai wasu abubuwa. To sai kuma wasu abubuwa na aqaid waɗanda tawili yana shiga ciki a game da wasunsu, wanda mun sha ji akwai wasu aƙidu munana waɗanda ake yi a tafiyar sufanci. Malaman sunna za su fito su bayyana su ce ɗariƙar sufaye ce, a kuma samu daga ɓangaren sufayen wasu suna fitowa suna cewa mu ma ba mu yarda da wannan ba. To kaga abin kenan akwai abin duba, akwai nazari akai. To amma Abdul Jabbar abin da yake yi abu ne da ya yarda da shi, ya gamsu cewa aƙidarsa ce kuma mabiyansa suke a kai. Kaga ba magana ce ta tawili ba, magana ce ta ga wani zindiki ya zo ya saba wa addinin musulunci, wajibi ne al'ummar musulmi su haɗa kai wajen bayyana wa mutane illarsa. Sannan maganar taron dangi da wasu suke gani an masa, ai ba tsoronsa ne yasa ba, a'a, an yi taro ne domin yana fakewa da rigar sufanci. Waɗanda yake da yaudara galibi matasan ƙungiyar Ƙadiriya ne da Tijjaniya. Ba ta yadda za a yi a samu fahimta sai an samu haɗin gwiwa tsakanin malaman ɓangarorin duka domin su wayarwa da mabiyansu kai akan cewa wannan mutumin fa yana so ya ja hankalinsu ne zuwa ga shi'anci, zuwa ga wata sabuwar aƙida ta ɓatanci ga fiyen halitta Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Da haka abin da za mu faɗi game da Malam Tijjani Bala Kalarawi, ya kamata duk lokacin da mutum zai magana ya fara duba Allah, a ji tsoron Allah.
A fara duba maslaha ta lahira, ba maslaha ta duniya ba. Muna roƙon Allah ya mana maganin fitina kowace iri ce. Wa sallallahu baraka ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.